Masu kallon mu da sauraron mu ba.
Masu kallo da sauraron gidan tashar nan ta Labarai na TV, mune muku maraba. Yau ma mun sake dawowa da babban abokin hirar nan nawa mai suna Shu'aibu Lawal Gakiya. Kamun nan, ni ne Micah Audu Busala, muke tare da shi muke a wannan shiri. Kuma yau ma ya zo da labarai ba iyaka.
Daidai gwargwado.
Don haka idan kunnen ku biyu ne, to ku kara ɗaya ku sha labari. Malam Shu'aibu.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da warhaka.
Jama'a, kamar yadda ya faɗa, ina muku marhaban da wannan lokaci, kamar yadda ake gayyata na lokaci-lokaci muke ɗan ba da wasu labarurruka da nasiha da kuma wasu barkwanci wadda masu kallo saurara su ji daɗi, su ji nishaɗi na rayuwa.
Aini.
To shi yasa nake nan nema nake ba da na gudumawa. Kuma ka ce kai labarin kake da yawa ɗan ƙanana masu kyau.
Ainin mako.
To akwai insha Allah daidai gwargwado.
To barka da zuwa.
Yawa.
Yawwa, to wasu labarai ka shirya mana a yau?
To labaran suna da yawa ne, sai dai kawai wanda na ga ta faɗo mini.
To shi kenan.
Yawa.
To bismillah.
A yanzu ma har wani abu ya faɗo.
Oh haba.
A yanzu.
To ba mu sha.
To gaskiya akwai, zan ba labarin wani mai kusumbi ne.
To.
Ya kuma masu kusumbi sai su yi haƙuri.
Eh, na'am.
Dan labaran su ne. Ka san kusumbi ai?
A na san kusumbi.
Yawwa.
Wannan abu wanda ke
Wani abu yana fitowa a gadon bayan mutum haka. Za a gan shi kamar wani ɗan ƙaramin turmi.
Haka ne, na yadda.
Ya fi ƙarfin doro.
A'a,
sai dai a ce kusumbi.
A wani lokaci zaka ta yi nauyi ma mutum.
Yawwa.
Har mutum yana ɗan tsugunawa.
Wasu mutum biyu ne yara suka yi abokantaka, kuma dukansu masu kusumbi ne. A taƙaice kowa gidansu yake kwana.
To.
Kowa da gidansa. Da gidansu ba gidan babansa.
Na'am.
To ɗayan yana nan yana nan kawai da daddare sai ya ji yara sun tashi suna wasan langa.
To.
Ka san a ƙasar Hausa akwai wasan langa.
Akwai langa ƙwarai.
Wanda ake riƙe yatsa.
ana tsalle Kafa ɗaya haka.
Yawwa, ana tsalle da kafa ɗaya.
Haka, na'am.
A ce ruwa ta sha.
Haka haka.
Yawwa, to a ƙasar Hausa akwai wannan.
Akwai wannan ƙwarai.
To yana kwance can dare, dama lokacin farin wata ne irin 14 ko 15.
Wai fari sosai lokacin.
Ya fito ga haske ral.
Ainihin mako.
To abin da ya faru kawai sai ya ji yara suna wasan langa.
Can dare.
Can dare.
Iye.
Da ya tashi akan tabarmar masa sai ya ce kai, shi ma zai je gun yaran.
Ainihin mana ana langa kan waye za a yi bar da shi.
Kawai sai ya tashi.
Na'am.
Da ɗan kusumbin sannan. Tun kas tun kas kawai sai can.
To.
Yana zuwa.
Na ya iske yara su ma.
Sai ya shiga wasan.
Yawwa.
Aka ce sai babban su ya ce, ah, wannan mai kusumbin zai iya wasan nan kuwa? Ku cire masa kusumbin da ji daɗin langan nan.
Yawwa, to ai ka ji gaskiya.
Ya ji an ce ku cire masa kusumbin nan, ya ta mamaki, ya za a cire kusumbin nan kuma?
Na'am.
A bi shekara shekaru.
Shi ya tashi da shi.
Ya tashi da shi.
Zuwa wani lokaci.
Kawai kan ka ce wani abu kawai sai ya ji kusumbi kan babu.
An ɗaga mashi.
An cire.
Ikon Allah.
Da ya laluma ya ji ba kusumbi ya miƙe.
Sai Ya ji shi garau.
Ya ji shi garau.
Ah, tashi hankali.
Kawai sai kama hanya sai gida.
Wasa ya kare.
Wasa ya kare ai.
Ya sami lafiya.
Wasa ya kare.
Na yadda.
Yana zuwa gida kawai sai kwance sa. Gari na wayewa iyayen suka ce, "Ah, malam, ina wannan ciwon naka?" Ya ce ai wallahi wasu yara sun same shi suka cire min jiya da dare ana wasa.
Shikenan.
Suka ta mamaki.
Ayya.
Sai abokin nasa mai kusumbi shi ma zo.
Wannan abokin nasa.
Eh, shi ma mai kusumbi ne.
Na'am.
Da ya zo ya ce masa, ya aka yi abokina? Ya ce ai kaji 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 ga abin da ya faru. Jiya da dare ana wasa ni ma aka cire mini.
Shikenan kuwa.
Ya ce to ni ma mu kwana man a cire mu.
Yau.
Na ce to amma fa ba zan je ba. Ya gaya masa.
To.
Ya ce ni dai ba zan koma ba.
Yana gaskiya.
Kar ya koma a dawo masa kusumbin sa. Ya ce a shi ba zai koma ba.
Yana da gaskiya tunda ne sauƙi ya samu kan ai ba dalilin komawa.
Ya ce to shi dai in ya ji zai je.
Na'am.
Kawai ana wasa can dare sai masu yaran suka sake fitowa.
Eh, to fa.
Sai ce ka ji su? Ya ce eh, na ji su. Ya ce to je ka.
Shikenan.
Sai kama shi ma tinkas tinkas.
Shi kaɗansa.
Shi kaɗinsa.
Na'am.
Yana zuwa shi kenan sai aka ce yauwa ga mai kusumbin nan na jiya ya dawo.
Eh, yau. To. Ba su manta ba
Sai babban ya ce ba su manta ba. Sai babban ya ce musu ah, ya dawo? Aka ce ya dawo. Ce to ku ɗauki kusumbinsa ku bashi. Sai aka sake ɗora masa kusumbi sai ya zama biyu.
Ayya. Da na jiyan da na yau.
Da na wancan abokin nasa da nasa kenan duk sun zama biyu. To sai nauyi ya ƙaru. Haka yana kuka ya dawo gida.
Ayya, shi dai bai fita sa'a ba.
Bai fita sa'a ba. Ashe aljanu ne.
Kash.
Aljanu ne.
Ayya.
To ka ji abin da ya faru labarin mai kusurbi.
Ayya.
Kaga wannan na tausayi ne da kuma na farin ciki a wani guri.
Na gaskiya. Eh, lalle.
Shi wancan ya rabu da ciwo, wannan kuma ƙara masa nauyi.
Wai Bahaushe ya ce inda wani ya yi rawa Aka bashi kuɗi, wani Mari zai sha.
Eh, akan bashi kuɗi. To wani ya rawa mari zai sha.
Irin nasu kenan.
Kuma ai fitar ma sa'a ce, ita rayuwa ma sa'a ne.
Eh, haka ne.
Rayuwa sa'a kenan.
Rayuwa sa'a ne ƙwarai.
To haka abin yake.
Akwai wani labari da na tuna.
Kai ma kenan.
Ainihin.
Wani wannan kuma na Fulani ne. Ka san ba mu rayuwa ba tare da mun taɓa Fulani ba.
Fulatani kan dole a taɓa su.
Yawwa, abokin rayuwa ne.
In ba taɓa Fulatani ba ai baka taɓa mai bada dariya ba.
Yawwa.
Duk duniya akwai wanda ke bada dariya irin Bafulatani ba?
Ayyo, kaji. To shi ko nan wani mutum ne ya ɗau da damuna, ya ciyo kasuwa, sai aka yi ruwan sama. A nan hanya akwai wata kwari. Akwai wani kwari, to a nan kwari ɗin sai ruwa ya kawo. Ruwa da ya kawo, sai kai mutumin nan ka fito, maimakon ka ɗan jira ko zuwa wani lokaci da ruwan zai ɗan sassauta, Yawwa, ko ya tsaya, sai shi kawai ya shiga ruwa zai gwada.
Sassauta ko ya tsaya.
Gani haka wuf, sai ruwa ta ɗebe shi. Nan da nan.
Igiyar ruwa.
Eh, igiyar ruwa ta ja shi ta tafi da shi. Can sai aka sami gawa. Bayan can gari ya kusan wayewa, sai aka je aka samo gawa, aka ɗauko aka kawo aka aje.
Da nisa.
Da nisa aka aje. Kai Bafulatani kana zuwa, kana zuwa.
Ɗayan.
Eh, ɗayan yana zuwa sai ce ya ga mutane can ana tare.
Ana tare.
Ana ta kallo.
Kowa jingum jingum.
Eh, ya ce ka menene ke faruwa? Bari in je in gani.
Yau.
Shi ma sai ya kai kansa, sai ya je ga, ya ce a'a, wane ne kuma a nan? Aka ce mishi ai wani ne. Da ya zo ruwan nan
Kadi Buba ne ai, ko kuma Jumba.
Bai iya sallakawa ba.
Ko Gidado.
Bai Ainihin ma kuwa bai iya sallakawa ba.
Ka san sunayen kenan.
Ruwa ta tafi da shi.
Ƙwarai.
Sai Modibo ya ce asha, ai ko shi ya yi garaje.
To.
Ai da ya tafi can Wuro Mayo, ya je Wuro Moila, can ai akwai wajen sallakawa.
Da nisa shi ma kuma.
Da nisa ai, wannan tsakanin wannan wurin da can Wuro Waya ya kai kamar kilomita 40. Sai mutane da ke wurin suka ce mishi, ah, haba Fullo, yaushe mutum, har yaushe mutum zai je har Wuro Mayo, har Wuro Waila tukuna ya sallaka wannan ruwa?
Kilomita 40 misali.
Shi wannan ya ce, ah, to in dai zuwa can ya zama har, to wannan dogon kwanciyar kuma har yaushe Eh.
zai tashi ba?
Aka ce mashi har yaushe za ka yi wancan? Ya ce to wannan dogon kwanciyar kuma har yaushe?
Ai shi ne, yaushe wannan dogon kwanciyar zai same ka?
Wannan dogon kwanciyar kaga Yau gara ka zaga mana, inda ya san zai mutu kam.
Ai gara ka zaga ai.
ai wannan dogon yayi magana.
Yayi magana fa. Wannan gaskiya ne.
Da wannan dogon kwanciyar ka ai gara wannan zagayen, ko da kwana 2 za ka yi ai yafi.
Sosai ma ko, sosai ma.
To ka ji wannan.
Ai aka ce wai akwai Hausar da ake magana cewar idan za ka yi tafiya hanya mai kyau duk nisan ta.
Yawwa, a bi ta a shekara.
Yawwa.
Duk nisan ta.
Hanyar lafiya.
Kwarai.
A bi ta a shekara.
Na'am.
Hausar da nake son faɗa.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Wannan gaskiya ne.
To shi ne.
Ya.
To a taƙaice dai akwai labari da yake labarukan namu bai shafi mutum sosai ba, ni kan na dila ma zan kawo maka yau.
To ba damuwa.
Dan ka san dole mu taɓa dabbobi fa.
Ya.
Idan har kana so ka ji nishaɗi.
In dai kana kasan arewa kam, ai ka san wani lokaci Da dabbobin ma ake Ake kawo su misalan.
labarin hada dabbobi. Madalla. To dila naka.
Eh, sarkin wayo.
Ya sarkin wayo.
Na'am.
Ya tashi da mugun gudu.
Ye?
Zai nufi gida.
Ka san ko dila akwai gudu da.
Haba da Allah. Ya kama firta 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 firta. Yana zuwa wata kwana sai ga kura a kwance kawai.
To fa.
Sai ya turo shiga ta gashi a bakinta.
A bakin kura.
Kusa da bakin.
Subhanallah.
Ba tambu kuma.
Kutuwa.
Ka san kura shegiya. Tana kwance akan hanya.
Wai maraba gashashe. Wai Kura ga bakin jaki.
Maraba gashashe. Yawwa.
Yace maraba gashashe.
Maraba gashashe.
Ye?
To shikenan.
Yana kwance ga abinci ya zo.
Ai sai firgice idansa kawai sai ya ci kada a wurin.
Ye?
Ya mutu dai bai mutu ba kam.
Eh.
Sai kura ta ce masa, a'a, ka kwantar da hankalinka.
Yawwa. Ye?
Ya ce abin da za ka yi mini ka tsira a nan, ka gaya mini magana guda uku na gaske wadda kowa ji ta ya san gaskiya ce.
Eh, tashi hankali. Magana guda uku tak.
Guda uku tak, ka yi wucewarka, ni ba zan taɓa ka ba, amma in ka fasa, ka kasa faɗa, to zan cinye ka.
Na'am. Shi kuwa dama ya san ai dila kan.
Sai ya ce a wato ba damuwa ranki daɗe. Ta ce bismillah.
Yawwa.
Ya ce mata da na san zan same ki a nan da ban fito ba wallahi. Ta ce na ji ɗaya.
Eh, wannan gaskiya ne kuwa. To.
Sauran ka biyu.
Eh, na'am.
Ya ce idan na koma kuma wajen al'umma ko ƴan uwana na ce na haɗa ke a nan baki min komai ba, ba za su yadda ba.
Wannan kuma gaskiya ne. Wannan kuma gaskiya ne. Don ko ba yadda Eh, sauran ya ci biyu.
Ta ce to sauran ka ɗaya. Ya ci biyu.
Na'am.
Ya ce to na ukun kuma. Ya ce ai ranki ɗin yanzu a ƙoshe kike.
Yawwa.
Shi yasa kika samu wannan sharaɗin.
Yawwa.
Ta ce ɗan banza, ga can nama zai ƙarasa maza ka wuce.
Ta ƙoshi, ta yi nini a wurin.
Ba ta cikin yunwa.
Ai ba ta a ƙoshe take.
Ai ya san da kura na yunwa ka ai ba Na'am, eh, wannan.
To ka ji magana ukun kenan. Yace da na san zan same ki da ban fito ba. Kuma in na koma gida nace na haɗu da kai, ba za a yadda ba. Na ukun kuma ya ce yanzu a ƙoshe kike, shi yasa kika samu wannan sharaɗin.
Eh, wannan gaskiya ne.
Wannan magana uku kenan da dila ta gaya wa Kura.
Wannan ai ta yi gaskiya.
Ya gaya wa kura.
Kuma wannan zunzurutun gaskiya ne.
Yawwa. So wannan labarin kenan.
Saboda ai Cikin wannan maganganu guda uku ai ba karya.
To wannan labarin kenan.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
To akwai ni da wani labarin kuma. Ka san yanzu nan muka yi labarin damuna da kwari.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wannan ma yana da alaka da daminan da kwari.
Haka ne.
Wannan ka san Bafulatani bai rabuwa da tsanda.
Haka, ƙwarai da gaske.
To an yi ruwan sama, kogi ya kawo.
Haka.
Kai ka fito anguwa za ka je ka ruga. Sai ya zo ya ga ruwa, ruwa yana haka haka.
Allah, yana malale, yana wani
Habba, wannan Wani dodo na ruwa na a waye, habba kai, sai ya ɗauki sandansa.
toroko.
Ka san wannan sandan da shi ake Yawwa, zai gwada gwada yadda ƙarfin ruwan yake.
Ai shine komin sama. Ni ma. Eh, da ya gwada.
Yana soka sanda kawai sai ruwa ya fauce sandan.
A ya fi ƙarfin sa, ruwa ya fi ƙarfin.
Sai Modibo ya ce, "Ha, ai kin yi sauri."
Allah kuwa.
Wallahi da ba don kin sauri ba da kin shi mutum.
Allah kuwa. Wa kin yi sauri.
Eh, kin yi sauri.
Ba da kin yi sauri ba kin shi mutum.
Ba don kin yi Yayi asara mana.
Wato ita shi ruwan yayi asaran sa ma. Shi tun da sandan ya ci ai da saura.
Da saura.
A shi ka sai kama.
Ya ci sanda, ya ce ai kin yi sauri, ba don kin yi sauri kan da kin shi mutum yau ɗin nan.
To dai wannan labari shi ma ya daɗi gaskiya.
Haka ne.
Ba laifi wallahi.
Na haka yake.
To a ƙara guda ɗaya ne.
Eh, ba laifi.
To akwai wani ɓarawo shi kuma.
To.
Sata yake amma ta katanga.
To.
Sai ya haura ta kan ɗaki ma.
Shi ba ma ƙofa yake bi ba.
A shi ba ruwansa da ƙofa.
Lalle ya ga Tashi hankali.
Shi ta sama yake hawa. Kuma tsakiyar ɗakin ka zai sauka. To kai da ka zo
Ye?
kana sata da kawo kan ɗaki. Mai gida da iyalinsa suna kwance.
To ba. Kuma
Tsakar dare, ka san kwanciyar mai gida da iyali ne. Ba sai an fassara ba.
Na'am, na'am, na'am.
Ba a shirye ake ba.
A'a, ba kai kuwa. Tashi hankali.
Ashe jinkan ya ruɓe. Shi ɓarawo bai sani ba.
Tashi hankali. Eh.
Yana taka jinkan gaba. Kawai sai burur, kawai sai ƙasa. Sai tsakiyar ɗaki, gashi a gaban gado.
Tashi hankali.
Da ciyawa da komi sun faɗo.
Kuma dama ba zai iya tsalle ya koma saman nan ba.
Ta ina?
Kuma.
Kuma ƙofa a rufe.
Tashi hankali. To.
Mai gida ta ce firkikiki da matarsa.
Eh, sai ga wani bako a tsakiyar wuri.
Sai ce, "Waye ne kai ɗin?" Ya ce, "Mala'ika ne, Allah ne ya aiko ni."
Kaga dan iska mutum. Mala'ika sata ko dai?
Ɗan iska ba. Ko Allah ne ya aiko shi. Ka ji ba?
Mala'ika sata ko mala'ika.
Kuma Allah zai aiko ka da ciyawa daga ka faɗo ta sama.
Sai ka faɗo kawai ka wani bera.
Ai mala'ikan yakan fito a jikin bango ma.
Eh, ainihin ma mana.
Amma kai ga kara ga ciyawa ya faɗo.
Ya faɗo ga wani yayi yana biyo
Daga shi sai yan layunsa a gefe, ka ce mala'ika zai ɗaura laya ne.
A ina kuwa.
To ka ji labarin wani ɓarawo da na taɓa ji kenan da daɗewa.
Ayya. Lalle wannan ɓarawon ya kai dan iska.
Wallahi dan iska ne.
A wannan ɓarawon iska.
Kuma mala'ika ne ni, Allah ne ya aiko ni. Kai ka ji. Kai satar kaman kai kan.
Ya suke da kasan dama wannan gidan dama ta ciyawa ce.
Wallahi ni ne girbe shi zan yi Allah. Mala'ikan ne. Ai zai ji sanda. In mala'ikan ne kaga zai bace.
Ainihin ma kuwa.
Amma in ya ji sanda kuma kaga jini, to ba mala'ika ba ne.
to Mala'ika ba ne, ko kuma in yayi kururuwa, "Wayyo Allah, cece ni."
To ka ji kenan.
To jama'a masu kallo da sauraron wannan tasha namu na Labarai na TV. Ina so muna tare da Allah a subscribing, a liking, a kuma sharing wannan video din. Kuma idan ana nan tare a danna wannan notification bell din, saboda duk lokacin da muka sake wata video za ku samu, za a sanar da ku. Mun gode kuma Allah ya sake sada mu a shiri na gaba.
Amin.
Assalamu alaikum.
Mun gode.
Kaga daidai kenan.